Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku yi claiming na Avacoins ɗinku gobe idan Allah ya kai mu, idan an buɗe wato wajen claiming. So da fari, kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin Avacoins ɗinmu. So ga sanarwa da suka yi na cewar listing on 30 July, gobe kenan in Allah ya kai mu, da sauran update update da suka sassa. So idan ka shiga cikin Avacoins ɗinka, still za ka ga inda suka rubuta Avacoin listing, sannan da wasu abubuwa da suka yi bayani, wato snapshot wanda suka yi shi ran 28 ga wata. Sai kuma wato abu na gaba, wato shine wanda suka ce you need to connect a TON wallet in your profile. So ka tabbata ka yi connecting na TON wallet, kuma ka tabbata TON wallet ɗinka ta nuna maka alamar green ɗin nan. So akwai wata green alama wacce na nuna muku a bidiyo na baya, wanda idan ka ganta, so you are good to go. So za ku ganta, ga ta nan, za ku ga wata ‘yar ɗigo green. So idan naka red ne, so ka je ka tabbatar ya koma green. So sai kuma abu na ƙasa inda suka ce wato on 30 za a yi claiming at 7 UTC, wato ƙarfe 7 na UTC, wanda shine ya kama ƙarfe 8 a agogonmu na Najeriya. Sai kuma a ƙasa suka ce good luck with the listing on 30 July 2024. So idan ka taɓa wajen check wallet connection ɗin nan, sai ka je ka tabbatar wato komai da komai ka saita shi, baka da wata matsala, ka saita email da sauransu. So akwai hanya guda biyu da muke tunani za su yi amfani da ita, ko dai su tura wa mutane a TON wallet da muka yi connection, ko kuma su tura wa mutane a exchanger. So bidiyon namu zai ɗan yi tsayi, sai dai a yi haƙuri. Sannan kuma za mu fara da TON wallet wanda ita aka sa. So idan sun tura a cikin TON wallet, ga yadda za mu yi. Sannan idan kuma a exchanger suka tura, shi ma dai ga yadda mutane za su yi. So bari mu yi amfani da Tonkeeper, wanda na san yawanci mutane da ita suka yi amfani. So kuma dai da wacce ka yi amfani, ko Tonkeeper ce ko ma wacce ce, insha Allahu za ka fahimta. So idan sun tura mana a cikin Tonkeeper, kamar yadda kuke gani, gashi nan, zan shigo cikin Tonkeeper na kamar haka. So gashi Tonkeeper ɗinmu tana buɗewa. So bayan Tonkeeper ɗinmu ta buɗe, za ku ga muna da ɗan ragowar balance. So yana da kyau kowa ya zama yana da ɗan balance ɗinsa na TON sabida gas fee. So a nan za ku ga ina da TON coin, ina da USDT. So a ƙasa idan Avacoin sun turo mana, shi ma za mu gan shi ya bi layi, ya zama a nan ƙasa. Daidai nan gurin za ku ga icon ɗinsa ya fito kamar yadda waɗannan nasu ya fito. So idan Avacoin suka turo, kai ma za ka ga naka a nan idan kana amfani da Tonkeeper. So sai ya zama kana da ɗan balance ɗinka na TON kamar 0.1 zuwa sama sabida gas fee. So akwai buƙatar gas fee idan har suka tura mana a wannan wallet ɗin na TON wallet. So bayan ka tanaji gas fee ɗinka, a misali bari mu ɗau wannan TON coin ɗin a misali, a ce shine Avacoins ɗinmu. Za ka ga balance ɗinka na Ava ɗinka a nan, ko guda nawa za suka baka za ka gan shi a nan gurin. So yadda za ka yi kawai, sai ka zo ka taɓa shi, wato daidai tsakiyansa. So da ka zo ka taɓa shi, a misali wannan TON coin ɗin shine Avacoin ɗinka, sai ka taɓa daidai nan gurin, za ka ga ya buɗe maka haka. So idan ya buɗe maka haka, still, ko in ce again, za ka ga balance ɗinka ya fito, wato idan kana da 1,000 ne, 2,000 ne, duk za ka gan shi a nan gurin na Avacoins ɗinka. Sannan kuma a ƙasa za ku ga ga wani ɗan rubutu nan, za ku gan shi alamar in dollar. So za ka gan shi balance ɗinka in dollar. Kawai sai ka taɓa wajen da aka rubuta send ɗin nan. So in ka taɓa wajen da aka rubuta send, so akwai buƙatar ka ɗauko wallet address wanda kake so ka tura Avacoins ɗin naka. So sai ka je cikin wallet ɗinka, ko in ce cikin exchanger ɗinka, Bitmart ce ko kuma Bitget, wacce kake da ita verified, sai ka je ka ɗauko. So bari mu koma cikin Bitget mu je mu yi amfani da ita, wanda da ka shigo cikin Bitget ɗinka za ka ganta kamar haka. So daman already ka riga ka yi verifying ɗinka. So kuma dai baka yi verifying ba, za ka yi amfani da ita. So a can sama ga wani guri nan da aka rubuta add fund. So idan ka shigo cikin Bitget wallet ɗinka, ko ma wace wallet ce, za ka ga inda aka rubuta add funds kamar haka. Kawai sai ka taɓa shi. Ga guri nan da aka rubuta add funds, ga shi nan, za mu taɓa shi.
So gashi nan, in ka taɓa wajen add funds, za ka ga again an ƙara baka wani guri na sama inda aka rubuta deposit crypto. So sai ka taɓa shi. So in ka taɓa wajen deposit crypto, zai kawo ka, za ka ga gasu nan coins coins ne kala kala da yawa. Kawai sai ka tafi can sama wajen searching ɗin nan, kawai sai ka taɓa wajen search ɗin nan. So in ka taɓa wajen search ɗin nan, zai baka alamar ka yi rubutu, kawai sai ka rubuta ABA. So in ka rubuta ABA, so in bai buɗe ba, a tsakiya za ku ga wani guri da aka rubuta "click to reload", kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi, za ka ga coins da suke wato da ABA a jikinsu, so wanda suke da AVA. So za ku ga akwai wannan na biyun nan, za ku ga ga icon ɗinsa nan, shine ABA coins ɗinmu. Za ku ga an rubuta ABA CN. So kawai sai ka zo ka taɓa shi. Wannan shine ainihin ABA coins ɗin wanda ba a fara trading ɗinsa ba, amma ana depositing, an fara deposit, sun buɗe wajen deposit, kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi, sai ka ɗan jira network ɗin zai buɗe. Za ku ga gashi nan ABA CN. So za ku gan shi yana kan wato TON blockchain, wato TON network. So sai ka zo ka taɓa nan wajen, shine wajen da za ka kwafi wallet address ɗinka wanda za ka je ka yi amfani da ita a cikin Tonkeeper ɗinka ko kuma wata TON wallet da ka sa. Kawai sai ka taɓa kwafi. So sannan kuma a ƙasa za ku ga akwai wani guri wanda yana da kyau mutum ya sani. Za ku ga akwai spot, sannan kuma ba za ka iya turo ƙasa da guda 20 ba ABA coins, ba a yin deposit ƙasa da 20. So duk da dai na san insha Allah kowa ma nasa ya fi 20. So wannan na ƙasan wajen share ne da kuma save, to ba ruwanmu da shi. So wajen wannan spot ɗin, so yana da kyau kowa ya bar shi a spot ɗin nan, kar ka ce za ka canza shi, kawai ka bar shi a haka shine daidai. So bayan ka bar shi haka, kawai sai ka zo ka taɓa gurin da aka rubuta copy ɗin nan, ko in ce wajen alamar icon ɗin nan na copy, gashi nan mun taɓa shi. So da ka taɓa shi, kawai sai ka dawo cikin wato wajen Tonkeeper ɗinka, sai ka yi pasting ɗin wannan address ɗin da ka kwafo. So gashi nan za ku ga na zo na yi pasting ɗinsa. So in ka yi pasting ɗinsa, za ka ga akwai wani guri da aka rubuta comment, so wajen sa memo ne. Sai ka dawo wajen address ɗinka na exchanger. So idan sun providing memo, za ka ga memo a nan gurin, za ka ga an rubuta tag ko memo. So tunda ba mu da shi, kawai sai mu dawo, sai mu taɓa gurin nan da aka rubuta continue. So in ka taɓa continue, sai ka zo ka sa amount da kake so ka yi withdraw na wato ABA coins ɗinka. A misali a ce wannan ABA coins ne, so idan 100 ne da kai, idan 1000 ne da kai, ko ma guda nawa ne, ko kuma guda nawa kake so ka yi transfer ɗinsa, sai ka sa. Idan kuma duka ABA coins ɗinka da suka baka kake so ka yi withdraw, sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta max. So kuma a wacce wallet ce, za ka ga gurin da aka rubuta max, kawai sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa max ɗin nan, za ka ga gaba ɗaya ABA coins ɗinka ya yi appearing. So kawai sai ka taɓa gurin nan na ƙasa da aka rubuta continue. So da ka taɓa wajen continue ɗin nan, gashi nan gurin, kawai zai nuna maka inda za ka yi confirming, sai ka sa password ɗinka ko ka sa thumbprint, shikenan transaction ɗinka zai tafi yana loading, zai yi successful. So da transaction ɗinka ya nuna maka successful, to shikenan ka riga ka tura ABA coins ɗinka a cikin exchanger. So bayan ka tura shi cikin exchanger, kawai sai ka yi back, sai ka yi minimizing, sai ka koma cikin exchanger ɗinka. So a misali a ce nan mun turo shi cikin wannan Bitget ɗin, so kawai sai mu yi back. In muka yi back, sai mu dawo baya gaba ɗaya, sai mu shiga wajen asset ɗinmu. So a can ƙasa wajen hannun dama za ku ga ga guri nan da aka rubuta asset. So kawai sai mutum ya zo ya taɓa shi. So idan ka taɓa asset, za ka ga duka asset asset ɗinka da kake da shi, duk wani crypto da kake da shi. So kamar ni, za ku ga kun ga ina da TRX Tron kenan, ina da USDT. So da ABA coins ɗina shi ma da na turo shi, ko kuma gobe in na turo shi, so za ku ga ya fito a ƙasa. A nan gurin za ku ga wato asset ɗina ya fito, za ku gan shi a cikin layin waɗannan asset asset ɗin da nake da su. Yanzu ina da Tron, ina da USDT. So in na turo ABA, shi ma za ku ga ya hau layi, ya zama a ƙasa. So bayan ya riga ya hau layi, kawai sai ka zo ka taɓa gurin nan da aka rubuta trade, shine za ka je ka siyar da shi, wato kai trading. So idan ka shigo wajen trade ɗin nan, so kar ku manta, ko in ce in ba ku manta ba, a spot muka sa shi. A wajen can za ku ga inda muka ɗauko wallet address, mun bar shi a spot. So tunda a spot ne, sai ka zo ka ƙara taɓa spot a nan gurin. So idan ka taɓa spot, zai nuna maka coins coins ɗinka, gashi nan duk za ka iya trading ɗinsu a nan. So za ku ga yana kan ETH USDT. So kawai sai ka taɓa wannan arrow ɗin ko ka taɓa shi, So zai nuna maka wato inda za ka yi searching na coins, kawai sai ka zo ka yi searching ɗin ABA. So yanzu idan muka yi searching ɗin ABA CN, ABA coins kenan, ba za mu gan shi ba saboda ba a fara trading ɗinsa ba. So kun ga babu shi a nan, so ba a fara trading ɗinsa ba, dole sai gobe ƙarfe 11 zai hau nan gurin. So bayan ka riga ka zo nan gurin, kawai tunda babu shi bari mu yi amfani da mai sunansa. Ga wani coins nan, za ku ga an rubuta ABA. So sai mu taɓa shi, za mu yi amfani da shi tunda ABA ɗinmu bai zo ba. So mu ƙaddara wannan shine ABA coins ɗinmu. So in ka taɓa shi kamar haka, ka taɓa ABA CN ɗinka kamar haka, so zai nuna maka haka. Gashi nan za ku ga wato ya nuna maka ABA CN/USDT idan ABA coins ɗinka ne. So idan ya nuna maka haka, so za ka zo ka taɓa nan gurin, tunda siyarwa za ka yi ba siya za ka yi ba, kawai sai ka taɓa sell. So in ka taɓa sell, za ku ga akwai wani guri a ƙasa an rubuta limit order. So za ka ga wani arrow a nan gurin. So akwai su da yawa, za ka ga akwai limit, akwai market, akwai trigger. So ka bar shi a limit ɗinsa, shine za ka siyar instant. So in dai ka canza shi, za ka je ka ɗan samu matsala. So ka bar shi yadda yake a limit order ɗin nan. So in ka bar shi a limit order, kawai sai ka yiwo ƙasa. So idan ka yiwo ƙasa, za ku ga a nan gurin za ka iya siyar da 25% na coins ɗinka, za ka iya siyar da 50, za ka iya siyar da 75. Idan kuma gaba ɗaya kake so 100% na coins ɗinka, sai ka taɓa 100% ɗin nan. So zai nuna maka kenan ka siyar da gaba ɗaya ABA coins ɗinka. So idan kana so ka siyar da shi gaba ɗaya, sai ka zaɓi nan, sai ka ga balance ɗinka na USDT da za su baka. In ka amince, kawai sai ka taɓa sell. So kana taɓa sell ɗin nan, kawai transaction ɗin zai execution cikin sakan 10 insha Allahu za ka ga ABA coins ɗinka ya koma USDT. Shikenan, in ABA coins ɗinka ya koma USDT, shikenan ya koma kuɗi. So in ka ga dama, za ka iya zuwa ka bar shi a USDT ɗinsa ka ajiye. In ka ga dama, za ka iya transaction ka je ka yi sai wani coins ɗin. In ka ga dama kuma, so da ka zo ka gan shi a nan ya nuna ma balance ɗinka na USDT. So ya danganta da yadda kake so, ko ka je ka yi P2P, ko kuma idan baka yi verifying ba, ba damar P2P, sai dai ka tura wani ya maka P2P. Idan kuma kana so ka siyar mana, za ka iya mun magana insha Allahu, ko guda nawa ne zan siya. So idan kuma ka iya P2P, sai ka taɓa wajen home ɗin nan. In ka taɓa wajen home, so ga inda P2P yake na cikin Bitget, sai ka zo ka shiga inda aka rubuta more ɗin nan. So da ka zo ka taɓa wajen more ɗin nan, za ka duba a hankali a hankali, akwai wani guri da aka rubuta P2P, ga shi a nan gurin. So sai ka taɓa wajen P2P ɗin nan. So in ka taɓa wajen P2P, so a nan ne ake zuwa a siyar da USDT. Bayan ka riga ka mayar da coins ɗinka kowanne iri ya koma USDT, so sai ka zo nan gurin, sai ka je ka siyar da shi, sai a baka naira. So akwai videos da na yi da yawa a channels ɗina wanda nake nuna yadda ake P2P, za ka iya zuwa ka kalla. Wanda idan na ce zan haɗe har P2P ɗin a nan gurin, bidiyon zai yi tsayi sosai, kuma a hakan ma na san wasu sun fara gajiya saboda bidiyon ya yi tsayi har ya fi minti 10. So amma na san insha Allahu yana da amfani sosai bidiyon, kuma za a ji daɗinsa, kuma za a amfana, kuma za a yi sharing ga waɗanda suke da buƙata, tunda na san ABA coins ɗin nan insha Allahu mutane da yawa suna da shi. So sai a daure a tuttura wa mutane waɗanda ba su san yadda za su cire shi ba, su ga yadda za su cire. Sannan kuma a daure a yi mana subscribing, musamman idan kai sabo ne a wannan channel tamu, sannan a yi sharing, sannan a mana liking. Mun gode.